Zama da kishiya, zama da kishiya.
Wata sabuwa. Amma fa baki isa ba. Ɗakin nan ya zama dole in shiga.
Me? Wallahi Halima, baki isa ki shiga min ɗakin miji ranar girki da ranar girki na? Ki shiga min ɗakin miji? Lallai da sauranki.
To, ni Halima yau ga ni ga abin mamaki. Kika san uzurin da zai shigar da ni ɗakin mijina?
Uzuri? To bara in gaya miki, ko tantabara ki ce ke karewar aure. Baki isa ki shiga ɗakin miji na ranar iko na ba. Sai ki bari sai ranar ikon ki sai ki gaya masa menene uzurinki.
To baki isa ba.
To shikenan, sai ki shiga mu gani.
Uban kuturu yayi kaɗan balle na makaho matsa.
Halima, ba inda zaki je, baki isa ki shiga min ɗakin miji ba, na gaya miki.
To. Kai kai kai, me haka? Ke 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 da Allah. Me hali sake ta, sake ta Halima, me haka, me ya faru?
Ai da kin banni na.
A da Allah gafara, sake ta, me haka? Me ya faru ne? Me yake faruwa?
Ki kalli min wannan renin wayo, yaushe ma duka duka ta zo nan ta saba da gidan nan har ta saki jiki, ni da ɗakin mijina zan shiga ta ce ban isa ba.
Haba ke kuwa Halima. Ai baki da gaskiya. Ya za a ce ba ranar girkin ki ba, haka kawai ki zo kai tsaye ki wani buɗe mata ɗakin miji ki shiga da sassafe. Ina ma laifin idan sako gare ki wanda ki gaya wa mijin namu, sai ki ba ta sako, in ta ga ya dace ta gaya mishi sai ta gaya mishi.
Ai ba a haifi ɗaya daga cikin ku ba. Lalle kina nufin kin goyi bayan ta kenan.
A'a, ni bayan gaskiya nake goyo.
Lalle munafurcin gidan nan ya ci gaba.
Ba dole ci gaba sai ki
Amma wallahi kuma dole in shiga ɗakin nan wallahi.
Kin ga Halima, idan kika yi wasa ma wallahi idan na ga dama ko ya fito baki isa ki gan shi ba. Ehe, bari an ga miki munafurci. To nawa ba yake so eh.
Ku cashe, ku cashe wallahi
Ai wallahi yau jikinta zai ko in shiga ko jikinta ya gaya mata.
To lalle ko za a yi
Billahi lazi ban ci abu ya
Ina ga sai an yi rotsa gaba ɗaya kayan gidan nan sai mu rotsa shi. Dan ku baki isa ki shiga ɗakin mijin ba.
Wallahi ku da ku. Wallahi.
To lalle ko za a yi
Billahi lazi ban ci abu ya
Ina ga sai an yi rotsa gaba ɗaya kayan gidan nan sai mu rotsa.
Ku cashe, ku cashe wallahi.
To lalle ko za a yi
Billahi lazi ban ci abu ya
Ina ga sai an yi rotsa gaba ɗaya kayan gidan nan sai mu rotsa.
Za ki matsa ko ba za ki matsa ba? Za ki matsa ko ba za ki matsa ba?
Kai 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 kai.
Allah ya sa ba ruwana. Dama raba su na fito yi.
Zalla ya fara rufe baki.
Kin dai munafurci.
Ku yanzu ko kunya ba ku ji da sanyin safiyar nan ina kwanci kun hana ni bacci. Har mafarki nake gashi nan gobara ta kama a gidana, an yi an yi a kashe ta kika zuwa, ashe bala'i kuke kuka zauna kuke a cikin gidana.
Kuma wallahi sai da na ce ma kasi faɗa da sanyin safiya, su bari sai rana ta yi ko da yamma.
Kin ga? Kin ga? Wallahi tallahi ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye.
Ni fa ba fa laifina ba ne, laifin Halima ne.
Kin dai zo kin yi munafurci.
To wai akan ma me ma da safen nan ku ba ku karya ba. Ƙarshen ta ma an ba sa aka ci ba lalle ne wata ma ta yi ibada da safen nan ba.
Duk fa akan shiga ɗakin ka ne Alhaji.
Ɗaki na?
Eh, wannan tana sai ta shiga, wannan tana ba ta shiga.
To ku duka ba mata na ba ne ba? Hmm? Ku duka ba ma dan an shiga ɗaki na shikenan wani abu. Kun ga? Kun ga? Wallahi ku kiyaye ni. Ba zai yiwu ku riƙa zuban min da mutunci na a cikin unguwar nan ba. Ina da girma idan mutane da sassafe unguwa shiru, kowa na tunanin da zai karya, yara ana ƙoƙarin yadda za a kai su makaranta, ku kuna nan kuna ta ɗiban bala'i ko? Maƙota duk ana jin ku. Maƙota duk ana jin ku. Ana cewa a gidana ake wannan, a gidana ake kaza, a gidana ake kaza ko?
Kada ka gaya musu, ba sa ji ai abin da nake gaya ka gaya musu.
Ina gaya miki wallahi ki fita daga idona. Kin ga? Ki fita daga idona. Ko na abin duk ba akan ki ba ke suke kallo suke yi ba. To bari in gaya muku. In dai kun yarda ku mata na ne, daga yau sai yau kar ku ƙara bari wallahi wannan abin ya sake faruwa. Ina gaya muku. Kuma daga yau kar wata mata sake tunanin za ta yi girki ta kamun dan ba zan ci ba.
Amma dai banda ni ai a shiga ɗakin kanko su ne ba za su shiga ba ko?
Za ki gane kuranki. Wallahi zaki na san dalilin da yasa kike ma haka, zan maganin ki, wallahi zan maganin ki.
Su na san yadda zan da su, ke na san yadda zan da ki. Kar wacce kuma ta ƙara shiga man ɗaki ku dukan ku. Idan kuma na sake jin irin wannan abin ya faru, to ina tabbatar muku tunda ba a titi ne je ko ce je ɗauko ta ba. Zuwa ne na tambayi iyayenku kuma ba wacce aka bani ita sadaka. Dukkaninku sai da maƙudan kuɗaɗe na kashe wanda sun isa wani ma ya jajari na ɗauko ku na kawo ku, shikenan dan mu haɗu mu rufa juna asiri sai ku mai da gidana kamar gidan 'yan dambe. To ko a gidan iskanci na je ai iya abin da za a yi kenan. Barantana gidan da nake ganin cewar gida ne wanda zan yi rayuwa, zan zauna lafiya da inda ku. Kun zo kun haɗa kai kawai sai masifa sai bala'i sai ranar da na faɗi na mutu. Ranar da na faɗi na mutu babu ni a duniya, ranar ne za ku zo kuna cewa ku ƴan uwa ne ko?
Kuma wallahi tallahi ba wacce za ta isa ta kashe min miji yauwa.
Wallahi ke kin ga abin da nake so da ku. Kada kuma wata ta ƙara shigo min cikin ɗaki ku dukan ku.
Hadda ni?
Ku je, ku je, ke bari ki, ku je. A ba ki tsaya ba? Da kin tsaya ai da ni ma irin tasin zami da ki. Wallahi in tattaka ki ni a wajena ba komai ba ne ba. Duk ba laifin ki ba ne ba. Da mun zauna da ke lafiya na samu abin da nake so, dan me zan zo in tare gidana gida ka ce gidana mai da gida sai ka ce supermarket. Sai ka ce supermarket. Kuma ni ma duk da laifina duk ban tsaya na gama nazarin ma wace iri zan ɗauko ba. Ka je ka ɗebo mata duk ƙananan yara, ba dole da a zo ana samun irin wannan abubuwan ba.
Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, ‘yar uwar kici.
Kina ɗora ƙafa ina kwaɗa miki mari Halima. Munafukar banza, munafukar hofi. Wato kin yi farin ciki saboda kin lalata min kwana na ni da mijina ko? Shine kika tafi kika ɗauki wankin munafurci kika tafi kina dariya. To wallahi bari in ga miki. Ke baki isa ba wallahi. Duk wanda ya ci to da ni kuma a gidan nan miya sha miyan ma mai yaji.
Yeah. Ke, dube ni da kyau. Daga sama har ƙasa. Kin ga na yi kama da wanda zan yi kyashi da ke akan miji?
A haka? A haka?
Me kika fi ni da shi?
Ba kya kyashi da yake zuwa kullum ki rinka daka min sammako kina zuwa ki buga min daki in ina tare da mijina?
Zama da kishiya.
Ai wannan munafurci ne, kullum sai ki zo ki taya min laɓe.
Za ki ga laɓe. Idan jikinki ya fitar da jini.
Gaskiya renin ya kai reni. To da ban taba gaya miki ba a cikin gidan nan, idan aka ce yau kwanan ki ne a cikin gidan nan, ta rinka sintiri a tsakar gidan nan tana ta safa da marwa ba bacci. Amma wai saboda tsabar reni kin mata magana, wai ta iya ma riƙe ƙwallo ke kuma kin tsaya kina kallon ta, gaskiya ta mai da ke sha sha sha.
Lalle ko wallahi tunda ta kana ta mun farin ciki na Halima a gidan nan sai na fitar miki da cikin tana su gani. Yau sai na illata ki Halima a gidan nan. Yau wallahi sai na illata ki a gidan nan.
Wallahi tallahi baki isa ba sai illata ni kuma sai na illata ki wallahi.
Bari ga miki wallahi yau sai na
Kafin
Sai Halima ki gane ni ba ne?
Salamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, lafiya ka. Kai.
In na karya ji miki ciwo. In na karya ji miki ciwo.
Halima, ba na ce. Me ya zafi haka? Halima, ke da kike da makaman yaƙi kala kala. Me yaushe za ki tsaya kina fama faɗan baki da kokowa?
Ina wannan ƴan renin hankalin ne da sassafe sanyin safiya za ta rena min hankali.
Ga kuna ƴan ranar hankali? Ko ai ku zan kira ƴan ranar hankali. Kuma akwai an bayan duk mana sammako an zo mana gida da sassafe. In ce da ko a can mata ko ya sammako shi sa ke da kamun sammako ki zo ki tashe ni ina tare da mijina.
Ina ki bani.
A'a. Ba na ce ki rabu da ita ba ne? Na ce ki rabu da ita. Ai duk wanda kika ji ya zagi.
Kina fa ji abin da take gani.
Na ji ta.
Ai dama irin wannan sammakon ni kai na abin da ya bani mamaki da sassafe ko karya ba mi ba mai gidanmu ko fita bai yi ba daga cikin gida an doko mana uban sammako.
Ke dan lafiyan baki munafukar banza, ke kuma waye saka ki a ciki? Ina ruwanki? Cewa ne ki shigan mu? Ko kuma ce miki da ina neman mai shigan mu? Ni ban ce kowa ya shiga mu ba dan barin ga miki na isa kowa a gidan nan. Ni wargice da ku ko wannan iska a gidan nan. Eh he.
Na gaya miki ki rabu da yaran nan. Ki rabu da yaran nan, duk wanda kika ji ya buɗe baki ya zagi uwar wani, to nashi uwar ya zaga. Tashi uwar ya zaga. Da ganin yaran nan, yaran nan ba tarbiya ne da su ba. Saboda haka ki kama hanya.
Rashin tarbiya ya ƙare muku ko za a kira mana
Ina ki ban nan fitarwa yarinyar nan da jini a jikin.
Halima!
Ki ban nan fitarwa yarinyar nan da jini.
Yarinyar nan.
Ina ki matsa ka a ji miki In na ki matsa kar a ji miki ciwo.
Na ce ki rabu da ita. Halima, na ce ki rabu da ita. Na ce ki rabu da ita ko? Ba na ce ki rabu da ita ba? Eh? Ba na ce ki rabu da su ba?
Wato Halima ina miki ba za ki. To ku dake ni, ku dake ni. Halima ina miki magana ba ki ji na ko? Ba na ce ki rabu da yaran nan ba ne? Wuce mu je.
Aikin banza aikin Idan ba tsoro ba ku tsaya mana, me na ku tsaya?
kama hanya.
Ai tsayawa za ku yi idan ba tsoro ba. Ba ku
Kai la ilaha illallah. Ba za ku bari ba, za ku kashe ni ko? Wallahi Halima idan ba ki bari ba zan bar gidan nan. Zan fita bar gidan nan. Idan ba ki rabu da su ba, mu je.
Aikin banza aikin wofi. Can ku je ku ƙara tafiyar ku wallahi.
To wallahi wallahi kin taɓa bala'i da masifa a cikin gidan nan. Da fata wallahi ba ki isa ba. Ko mai gidan nan bai isa ya raba faɗan nan yau ba. Fito da ita nan gurin sai na ga waye ya tsaya miki a garin nan. Fito, ni ko ita nan. Ni ko ita nan.
Ki rabu da su.
Ke haka na hada da ke da uwar ta wallahi kura uban duka a cikin gidan nan. Wallahi tallahi wannan bala'in yau a gidan nan ba zai kare ba. Idan za a kwana na yi wallahi mu je cikin.
San irin godiyar da zan maka ba. Wayyo Allah na.
Alhaji, ai duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi. Ni abin da yake damuna tun jiya shine da ban san inda iyalinka suke ba, balle in sanar musu da abin da ya same ka da kuma halin da kake ciki. Alhaji, Alhaji, me ya faru kuma? Ko ka rasa wani daga cikin iyalinka ne?
Ban rasa kowa a cikin iyalina ba. Illa dai maganar da kai ce ta girgiza min zuciya ta kuma sake tunatar da ni wani ciwo da yake damuna wanda shine kai mun famansa. Wato, daga ta malam, ni nan da kake gani na mutum ne wanda yake da iyali, aƙalla ina da mata guda uku, wanda wannan mata nawa sun mai da gidana inda ka san wani sansanin yin dambe da tashin hankali. Ba ni da kwanciyar hankali ko zaman lafiya a cikin gidana ko kaɗan.
Kaga a ranar da wannan abun zai samu, a wayewar garin ranar, kwana na yi ina wani mummunan mafarki cewar gidana ya kama da wuta. Kuma mutanen unguwa suna ta ƙoƙarin yadda za a yi a kashe wannan wuta. Amma babban abin tsoro da takaici shine duk lokacin da aka watsa wa wannan wuta ruwa, sai kaga kamar fetur aka watsa mata.
Subhanallah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Lalle Alhaji ka shiga cikin musiba. To amma Alhaji, ya aka yi har ka bari haka ta faru?
Wato algatu malam, wannan abu ya samo asali ne tun aurena na farko, bi ma'ana kamar haka.
Na gajiya. Mairo Mairo. Ya gida. To kamar yadda kika sani, mu dai mun zo gaisuwa ne da roƙon iri. Kuma ina fatan Allah zai sa a karɓe mu. Ga Alhaji Habu, amini na ne, tare muka taso da shi, saboda haka kuma ya gani ina so, ina fatan kuma za a ba shi haɗin kai yadda ya kamata.
Ba damuwa.
Ta amsa. Ta yi? To kin ji abin da ya ce, kin masa yadda yake so. Ke ma ɗin? Ita ma fa ta amsa. Ta amince, mutumina. To, kin ji abin da ya ce. To abin da za a yi, in kin koma gida sai ki musu bayani. Kin ga mun zo da wani dogon shi ne gashi. Eh, dogon. Na? To ta amsa.
Kai, wato abokina, gaskiya zaɓi fa yayi fa.
Abokina, ka ce ciniki ya faɗa kenan.
Sosai ma kuwa, kana ganin yarinya kai kamar ita ta kera kanta? Ai yanzu nan Allah Allah nake kawai ina sauke ka zan je gida in ba su labari.
Ai ni din ba na wasa ba ne, in dai zaɓi ne sai na zaɓa ma wacce da ka gani zaka san haƙiƙa ka more.
Ai Allah ya samu dace.
Allah ya sanya alheri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, na'am Salma.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ina gajiya?
Ina yini?
Lafiya kalau. Ina gajiya?
An yini lafiya?
Ya manyan?
Alhamdulillah.
To sannu da zuwa.
Yawa sannu.
A'a, Salma kenan yanzu ake tafi.
Wallahi kuwa. Manyan gari.
Dama ina ta neman ki, dama yanzu ma nake so in fita in je gidan naku.
Allah. Ai ga ni na zo.
Bismillah Allah. Ai ƙawata akwai labarai.
Ba ni na sha ƙawata.
Ai in gaya miki ƙawata.
Eh.
Ta faɗi gasasshiya. Sabon kamu ne.
A'a bala Allah.
Allah, Awwalu namu dai. Shi ya kawo min shi ɗazu. Kin ga gayan ya haɗu. Gashi giant, gashi kyakkyawa hajiya, ga kuɗi a hannun shi. To kin ma san nawa ya aiko Awwalin ya kawo min? 200,000.
Ke ku ƙawata kina so ki zubar da ajinki.
Ai.
Sannu.
Eh, Salma kenan. Allah ya muku albarka.
Amin. Me yasa kike so ki zubar da ajinki? Wai kin manta da wace ce ke? Ƙawata. Kin manta yadda maza suke gosulo a kanki? Amma ki zauna saboda wani namiji, saboda ya baki duk menene 200,000. Dan ya baki wasu kuɗi 200,000. Kamar baƙo kama kuɗi. 200,000 fa kike ta zumuɗi kina wani zakuɗa akan haba ƙawata.
Ni ba akan kuɗin nake yi ba ƙawata. Gayan ne in kika gan shi ya haɗu wallahi kyakkyawa, kuma da magana aure ya zo min da gaske.
Ba haka nake so ba. Kin fa san yadda halin maza suke.
Ƙawata, da zarar za suna son ki koma me za su yi miki a waje, amma in suka riga suka ɗauke ki suka kai ki cikin gida suka ajiye, shikenan wani wulakanci ya zo, sun gama da yayinki, sun riga sun san ki. Shi yasa ni tsakanina da maza kawai sai dai in karɓi abin hannun su in wuce.
To yanzu ƙawata kawai bari in haƙura da shi kawai.
A'a, kuma ba za a yi haka ba ƙawata, ai ban ce ki haƙura da shi ba, amma kawai ki zara zaran.
Allah.
Aha.
Shi yasa kuma lokaci kike burge ni saboda kina bani shawara.
Haka nake so, shi yasa ni zan dan zan tafi Allah kuwa.
Allah ƙawata. To bari in ɗan kawo miki wani abu a cikin mana. To ƙawata bari in tashi in raka ki. Ai ne kin san ba zan ki ta taki ba wallahi.
To ni dai aikin ki dai na gaya miki.
Ko in ɗan ɗauko miki wani abu ne a cikin kuɗi.
A'a, ai ki bar shi kawai, ai za mu haɗin anjima da yamma. To shikenan ni zan tafi.
Ki ɗan aiko min da abin da.
Haka dai zan kawo miki sai anjima.
To na gode ƙwarai da gaske.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba 'yar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da